Da lalle mu musulmai ne, ya ku taron musulmai. A cikin bayanin tauhidi da kuma kadai ibada ga Allah shi kadai, akwai izza ga rayuwa da kuma rai. Babu wanda muke tsoro sai Allah, babu kuma wanda muke neman ɗauke bala'i gare shi sai Allah. Allah ta'ala ya ce idan yana nufin ka wani bala'i, ba mai iya ɗauke maka sai Allah. In Allah ya jarabce ka kuma cuta, ba mai iya ɗauke maka wani in ba Allah mai rahama ba. Ita shaidawa cewa kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne tana kunshe da yin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin umarnin da yayi, da gaskata shi a cikin labarin da ya bayar, da kuma yadda da abin da duk ya ce ayi ayi, in yayi hani kuma a hannu. Kar ka bautawa Allah da komai sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo maka da shi. Allah ta'ala ya cewa lalle manzo ya zo muku da wani abu wanda yake mai girma a tsakaninku da shi, yana mai kuɗaita da ku, kuma manzon Allah yana kuɗin rahama tsakaninsa da bayi. Allah ta'ala kuma yana cewa waɗannan da suke bin annabin nan wanda babu wanda ya koya mai komai idan ba Allah ya samu wahayi da gare shi ba, ya yi muku umarni da ku bi abin da ya umarce ku da shi, ya halatta muku mai kyau, ya haramta muku mara kyau, sannan ya ɗauke muku duk abin da kuma Allah bai aza muku ba. Duk wanda suka yi imani da shi, suka girmama shi, suka girmama lamarinsa, to lallai waɗannan su ne rabautattu. Idan kuka samu saɓani a cikin al'amura, kuma da shi zuwa ga Allah da kuma manzansa, in kun kasance masu imani da Allah da kuma ranar tashin kiyama, wannan shine mafi alkhairi gare kuma shine mafi kyawun zance. A ƙarshe, a cikin bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine lizimta sunnarsa, kuna masu daga darajarta ga abin da zai zama ya ɗauke muku dukan wani saɓani a tsakaninku, da kuma tabbatar da tauhidi tsakaninku da Allah shi kadai, kuma da samun salama daga dukkan abin da yake ya saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haɗuwa akan kalmarsa. Yana daga cikin kuma abin da tabbata muku da musulunci shine ku sani ita sallah alaka ce tsakanin Allah da bawansa, kuma sababi ne na samun rabauta, kuma wani ɓangare ne da aka umarci bawa da ya yi shi a rayuwarsa. A cikin sallah akwai tsarkakewa ta zuciya da kuma tsarkakewa ta gangar jiki, sannan akwai kuma tsarkakewa ta ma'ana. Yin sallah a cikin jam'i yana hada alakar al'umma. Sannan Allah ta'ala ya ce ku kiyaye sallah da kuma sallar la'asar, kuma ku tsaya wajen bauta ga Allah kuna masu tsayawa ta gaskiya. Allah kuma yana yaban masu sallah da cewa su ne waɗanda suka tashi sallah suna masu khushu'i a cikin sallar su. Hakanan Allah ta'ala ya yi umarni cewa ku yi umarni da a yi sallah, kuma ku sani sallah tana kankare dukkanin zunubai. Yana daga cikin kuma rukunai na musulunci ku bayan Allah shine ba da zakka. Ma'anar zakka shine ɗaukar wani ɓangare na dukiya mutum ya bayar, yana amfanar al'umma ɗaiɗaikunmu da kuma gama garinmu, yana kuma ɗauke rowa da ƙiyayya da gaba a tsakanin al'umma baki ɗayansu. Sannan kuma tana biyan buƙatar masu buƙata da kuma tunkuɗe dukkan wani alaƙa ta gaba a tsakanin al'umma, kuma yana ƙara ƙauna da soyayya da haɗin kai da kuma ɗaukar nauyin al'umma a tsakaninsu. Allah ya haɗa tsakanin sallah da zakka, ya ce ku tsaye da sallah kuma ku ba da zakka, duk abin da kuka ciyar za ku same shi a wajen Allah. Lallai hakika Allah yana sanin duk abin da kuke aikatawa. Sannan Allah ta'ala ya yi umarni da karɓi sadaka a cikin dukiyar mutane, kuma Allah ya ce ya musu salati idan ya karɓi wannan abin na sadaka gare su. Ya ku bayin Allah alhazai, abu na huɗu shine azumtar watan Ramadana a cikin rukunai na musulunci, shine bayyana wannan alaka ta Ubangiji da kuma zukatanmu da kawunanmu zuwa ga Allah, shine mu kauce ma cin abinci a lokacin da aka ce mu kauce masa, da kuma kauce ma sha'awa. Allah ta'ala na cewa ya kuna su masu imani, an farlanta muku yin azumi kamar da aka farlanta mu da gabace ku, waɗansu kwanaki ne ɗan kaɗan, wanda Allah za ku ji tsoron Allah kan wannan. Abu na biyar, ya ku bayan Allah, rukunin musulunci shine hajjin ɗakin Allah mai alfarma. Allah ta'ala na cewa ya wajabta mana aikin hajji ga wanda ya samu iko. Ya ku alhazai, Allah ya data da ku da wannan hajji a wannan shekara da kuma tsayuwa a wajen manasik. Ita aikin hajji ta ƙunshi shine ambato da ranar alƙiyama, da tunatar da mu ranar alƙiyama, da bi abin da Allah ya umarni da shi, da kuma mika wuya da yadda da duk abin da Allah ta'ala ya kaddarta. A cikin aikin haji akwai haɗuwa da mutane daban-daban, da kuma girmama lokaci, da kauce ma duk abin da zai bata maka lokacinka. Allah ta'ala ce ka cika aikin hajjinka da umararka saboda Allah. Duk wanda Allah ta'ala ya bashi iko to yayi. Kuma aikin haji babu fasikanci, babu rangwada, Babu kuma jayayya da musu a tsakanin al'umma. Ya ku taron alhazai, Allah ya karɓa muku aikin hajjinku. Allah sa aikin hajjinku ya zama karɓaɓɓe, sa'ayinku ya zama shi ma yardadde, zunubinmu ya zama gafartacce. Lallai a cikin wannan tsayuwa da muke gani da kuma jagorancin Mamlakatar Arabiyyar ta Saudiya take yi wajen ƙoƙari da kula da wajen raya wajaje na Haramain Sharifain da wajaje masu alfarma, da abin da suke gabatarwa na wannan alhazai da wanda suke umara da wanda suke ziyara da masu zuwa ganin wannan gari mai albarka, wajen gina wannan gari da wannan Mamlaka Arabiyyar Saudiya take yi, duk wannan yana ƙarƙashin abin da Allah Ta'ala ya datar da wannan jagorori da shi wajen sauke wannan umarni da wannan nauyi na aikin haji da samun natsuwa a wajen wannan aiki mai albarka. Daga nan ya zama wajibi ga bayi su sani cewa kula da dukkanin al'amura da ake yi da bayani akan lamurra na aikin haji da abubuwan da suke cikinsa na cunkoso, a kauce ma duk waɗannan al'amura. Yin bin tsari a cikin aiki na shari'a wajibi ne a addini da kuma ɗabi'a ta mutane da manhaji na rayuwa ta al'umma baki ɗaya, da taimaka ma juna wajen sauƙaƙa ma al'amura wajen sauke wannan aiki na hajji mai albarka, ya zama an yi shi ba tare da tsanantawa ko wahala ba. Ku sani ya ku alhazan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya Arfa bayan ya yi khutuba, ya yi sallar azahar kasaru, kuma ya tsaya ya yi la'asar har rana ta faɗi, sannan ya tafi Muzdalifa ya yi sallaci magariba da isha'i. Magariba ya raka uku, isha'i ya raka biyu, duka ya yi jam'i, kuma ya kwana a wajen har alfijir ya fito. Ya zauna wajen yana ambatan Allah har rana ta fito, sannan ya wuce Mina, ya je ya jefi Jamratul Aqaba da tsakonkwani guda bakwai, sannan ya yi aski, sannan ya tahalluli na farko, ya tafi kuma ɗakin Allah mai alfarma, ya yi tawafi guda bakwai, sannan wannan ya kira wannan tawaful ifada, sannan ya dawo Mina, ya zo ya kwana a cikinta, yana zuwa yana jifa jamra guda uku a kwanaki guda uku nan gaba ɗaya. A kowane yana farawa da ƙarama, sannan ta tsakiya, duk ya je kuma yana yin addu'a, sannan ya jefi kuma Jamratul Aqaba. Ya halatta mutum ya jinkirta ya yi kwana 3 ko ya kwana 2, duka ya halatta. Allah Ta'ala kuma ya ce idan kun gama aikin hajjin ku, ku dinga ambatan Allah kamar da kuke ambatan iyayenku ko ma sama da haka. Allah kuma ya ce wasu daga cikin mutane suna samun dama amma ba su amfani da ta su halaka, wasu kuma suna addu'a suna cewa Allah ka gafarta mana duniya kuma ka gafarta mana lahira. Wannan su suke da babban rabo, Allah kuma yana ba su cikakkiyar lada. Ku ambaci Allah a cikin wannan kwanaki sanannu. Lalle hakika ambatan Allah shine abu mai kyau gare ku. Ba laifi ga wanda ya gaggauta aikin hajjinsa, haka nan ba laifi ga kuma wanda ya jinkirta. Ya ku alhazai, ya ku taron musulmai, wannan rana taku rana ce mai albarka, rana ce da Allah ke yanta wuyaye daga wuta zuwa aljanna, yake ma kuma mala'iku alfahari da wannan rana wajen taro na mutane. Don haka ku yawaita ambatan Allah da girmama shi da addu'a gare shi. Lallai hakika kuna wani waje ne mai albarka, waje ne wanda ake amsa addu'o'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a da aka yi taron Arfa. Kuma Allah Ta'ala yana cewa ku roƙe ni zan amsa muku, sannan kuma ku yi bishara a tsakaninku. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka sauƙaƙa mana al'amuranmu, ka yalwata mana ƙirjinmu ya Allah, ka yaye mana damuwarmu da baƙin cikinmu. Allah ka sanya kyawawan ayyuka zama da su za mu cika. Allah gafarta mana zunubanmu, sauƙaƙa mana al'amuranmu, yalwata mana ƙirjinmu, haskaka mana rayuwarmu. Allah sanya rayuwarmu ta cika da albaqiyatu salihat. Allah ka inganta mana zuri'armu, ka shigar da mu aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna, ka ɗauke mu daga shiga wuta ya Allah. Allah karɓa mana aikin hajjinmu, Allah karɓa mana hajjinmu da kuma ɗa'armu da sauran kyawawan ayyukanmu. Allah ka taimaka mana akan ambatanka da godiya gare ka da kyautata ibada gare ka. Allah muna roƙonka afuwa da lafiya da kuma lafiya dawwamammiya a duniya da addini. Allah muna neman taimakonka ka gafarta mana da kuma tabbataccen lafiya a nan duniya da kuma lahira. Allah ka gyara halayen musulmai, Allah ka gyara halayen musulmai, Allah ka gyara halayen musulmai. Allah ka haɗa zukatan musulmai, ka kuma shiga cikin lamarin mu baki ɗaya. Allah ka yaye mana dukkanin damuwar mu. Allah ka harɗa zukatan mu. Allah ka zama gata ga ƴan uwanmu da suke Falastin. Allah ka zama gata ga ƴan uwanmu da suke Falastin. Allah ka jibinci lamarin su. Allah mayunwatan su ka kosar da su. Allah ka sauƙaƙa musu rayuwa ya Allah. Allah ka aminta da su daga abin da suke tsoro ya Allah.
Allah, duk masharrantansu Allah ka yi maganinsu. Allah ka taimake su akan maƙiyanka da maƙiyansu. Allah ka taimake su akan maƙiyanka da maƙiyansu. Allah ka karfafe su da karfafawarka, ya Ubangiji. Allah ka datar da dukkanin jagoran musulmai. Allah ka datar da dukkanin jagoran musulmai a dukkanin alkhairi, ka sanya su kuma da zaman dalilin shirya. Allah ka datar da jagoranmu Khadimul Haramain Sharifain. Allah ka datar da shi. Allah ka datar da Khadimul Haramain Sharifain, Sarki Salman ibn Abdulaziz, da yarimansa amintacce Muhammad ibn Salman. Allah ka saka musu da mafi alkhairin sakawa akan abin da suke gabatarwa ga musulunci da musulmai. Ya Ubangiji, ka ba mu kyakkyawa a duniya. Ya Ubangiji, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Limamin da ya jagorance mu a wannan huɗuba ta wannan rana shine Fadilatu Sheikh Dr. Salih Abdullah Humaid, dattijon malamin nan da yake jagorancin sallah a haramin Makka. Ya kuma tunatar da mu dangane ga abin da ya shafi rukunai na musulunci da girmama su da kuma kiyaye su, da sanin cewa musulmi baya amsa sunansa na musulmi sai ya kiyaye waɗannan rukunai na imani guda shida da rukunai na musulunci, da kuma inganta ibada tsakaninsa da Ubangiji, martaba ta ihsani. Malam ya karanta da mu aikin hajji irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace, tare da bayani akan ladubba na wannan aikin hajji, da fatar Allah ta'ala ya karɓa mana. Mafi babban darasi da za mu ɗauka shine babu gata da Allah ya muna a duniya irin gatar wannan addini na musulunci da ya bamu. Gata da Allah zai maka a duniya shine yi ka musulmi, baka da wani abu da ya kai musulunci. Wannan musulunci shine alfaharinmu, shine kimarmu, shine mutuncinmu. Rayuwarmu baki ɗaya kada mu yadda ta tafi ba tare da mun amfanar da kawunanmu da ƴan uwanmu a cikin abin da ya shafi addini ba. Ya daga cikin abin da malamai ke faɗi cewa ma minna illa wa huwa ala sagharatin min sughuril islam fala yu'ta al-islam min qabli. Babu wani ɗaya daga cikin mu face yana ƙofa daga cikin ƙofofi na musulunci da ake gadin su. Kada ka yadda a ci musulunci da yaƙi ta ƙofarka. Wajen kasuwancinmu da makwabtakarmu da zamantakewar iyalinmu da mu'amalarmu a wajen ayyukanmu da dukkanin motsinmu, ya zama cewa akwai rayuwa ta addini a cikinsa. Kada mu ɗauka addini daban, rayuwa daban. Al-islam huwa al-hayat, wal hayat hiya al-islam. Ba a raba tsakanin rayuwa da musulunci. In muka duba dunkulalliyar huɗuba da malam yayi kafin a tada sallah, yanzu da ake kiran sallah, yayi ne akan abin da ya shafi wannan addini da shine ya tara mu a wannan wajen. Ya laitana za mu dinga ɗaukar darussa da muke samu a nan wajen afuwa da ƙaunar juna da yadda da juna da muke shi a nan, ya zama ko da mun koma gidajenmu za mu dinga amfani da irin wannan sima ɗin da wannan basma ɗin, ya zama muna gyara ɗabi'unmu da halayenmu a gidajenmu, sai ya zama addini shi ke jagoranci gare mu, zaman lafiya yana ƙaruwa gare mu. Duk amincin da kake gani a ƙasar wasu, ba mala'iku ba ne suka sauko suka saukar da wani amincin ba. Al'umma ne suka gyara ɗabi'unsu, suka zama masu bin doka da ƙa'ida da oda, suka yarda da junansu cewa ba mai zuwa ya gyara musu sai da kansu za su gyara. To idan ni na yadda ina da damar zan ba da gudunmawa in bayar dan ka ji daɗi, kai ma ka yadda kana damar za ka ba da gudunmawa dan in ji daɗi, me zai hana mu dinga taimaka ma junanmu, mu samar ma mutanenmu aikin yi? Wanda ya iya sana'a ya jawo matasa ya koya musu sana'a, wanda yake da addini mai yawa ya koya ma wanda ba su da shi, mai ilimi ya dinga wa'azi, mai dukiya ya ciyar fi sabilillahi, duk mai ƙarfi ya yi amfani da ƙarfinsa. Duk wannan saboda mu taimaka ma junanmu. Khairun nas man yanfa'un nas. Mafi alkhairin mutane, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya amfanar da mutane. Allah ta'ala ya karɓa mana aikin hajjin mu. Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Kamar yadda malam ya gaya mana, mafi alkhairin ranar da Allah ke amsa addu'o'i ita ce wannan rana da muke ciki. Kada mu manta da ƴan uwanmu da suke gida, kada mu manta da ƙasar mu da za mu koma cikin ta. Mu yi ma kawunan mu addu'a. Allah ta'ala na amsa mutane da suke cikin tsanani addu'a. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma'a Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, alhamdulillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yan uwa,
Huɗuba kenan ta musamman
da huɗuba by the Sheikh Abdul Muttalib.
Wato Sheikh Abdul Muttalib ya fassara wannan huɗubar.
Chairman of the NAHCON Nigeria, Professor Abdullahi Pakistani. Insha Allahu, Allah Ta'ala ya saka wa malam da alheri. To yan uwa, kun ga wannan alherin da muka samu a yau. Ni dai na zo aikin hajjin nan akalla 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 akalla, amma wallahi ban taɓa samun daɗin jin daɗi da ainihin wato morewa irin wannan hajjin ba. Fassaran kudu ba direct ka ji ta kuma kana Arfa. Allah, mun gode maka. Allah, ka taimaki wannan jagoranci. Allah, Allah, ka taimaki wannan jagoranci. Allah, ka sa mu ma ƙasar mu yadda ka ji wannan liman bai ajiye kuɗubarsa ba sanda ya addu'a wa shugaban ƙasa da mai taimaka masa, ma'ana mai mulki. Allah, mu ma ka ba mu ikon gyara harsunanmu akan shugabanninmu. Waɗanda ba za su gyaru ba, Allah, kar ka ba su mulki a kanmu. Allah, wanda ka san ba za su gyaru ba, Allah, kar ka ba su mulki a kanmu. Allah, ka sa Najeriya ta zama kaman Saudiya cikin ni'ima da kwanciyar hankali. Wa ma alallahi bi aziz. Wannan babu abin da zai gagari Allah. Saboda haka yan uwa, yanzu mun saurari wannan kuɗuba, kuma insha Allahu iyalanmu ma a gida a wannan tasha ta Afirka TV wanda suka ɗauko kawunan su suka zo tare da ainihin wato shugabanci na NAHCON ƙarƙashin shi Farfesa Abdullahi Saleh Pakistani, suka zo suka yada wannan aiki. Muna fata Allah ya saka ma kowa da alheri. Allah Ta'ala ya rufa mana asiri. Akramakallah, muna godiya. Kun ga NAHCON ta yi sa'a, babban limami ne mai jagoranta kuma shi ne PA a haka. Kun ga in ba dalilin waɗanda yake masu addinin jagoranci da ba a samu haka ba. Sai a ji a samu liman mai shi kansa bai san larabci ba, bai iya larabci ba, sai an nemo wani zai shigar da shi guri, kuma shine PN ciyaman na hukumar alhazai. So muna fata Allah ka sa wannan gyara ya tabbata. Malam, muna godiya, Allah ya saka ma da alheri. Ina ji akwai gurbi da ya rage wa malam na mata ɗaya ne. Allah Ta'ala ya sa in ka koma a cika hudun baki ɗaya. Eh, don mata ɗaya kan bala'i ne. Malam yana da uku ne, kar ka ɗauka to biyu ne kawai. Eh, insha Allah. Saboda haka Allah Ta'ala
Wannan huɗuba kenan da aka gabatar a nan a filin Arfa, wanda fassara ce, kuma muna fatan insha Allahu yadda shi Sheikh Abdulmutallib ya yi wannan fassarar wannan huɗuba, Allah ya maimaita mana, ya kai mu baɗi insha Allah mu sake jin wata huɗubar. Allah ya karɓi ayyukanmu na alheri. Daga nan filin Arfa, ni Nasiru Adamu El-Hikaya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.